Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Shiri da ke kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Uwar gida da amarya, ku saurare ni da kyau. Ga wani juice da za ku riƙa haɗawa idan za a ci abinci. An gama cin abinci, a riƙa haɗa wannan juice ɗin ana sha. Juice ne kuma magani ne. Ya fi wannan kayayyakin masu gas-gas, masu sa basir, kayan zaƙi. Wala wannan juice ɗin za ku haɗa, zan riƙa kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Zai ƙara lafiyar jiki, zai tafiyar da dattin ciki, zai tafiyar da dattin mara, ƙarancin jini in mutum bai da jini, yara da manya zai ƙara musu jini. Duk wata cuta da ke cikin ciki, wadda aka sani da wadda ba a sani ba, uwar gida, amarya, ku riƙa haɗa wannan juice ɗin da Allah. A riƙa shan shi kamar yadda ake shan ruwa. Duk lokacin da aka ci abinci, a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan juice ɗin. Zai taimaka ma lafiyar jiki, zai taimaka ma lafiyar ƙwaƙwalwa, zai taimaka ma lafiyar fata. Amosanin baki, warin baki, amosani da ke saukowa ido. In dai wannan juice ɗin kuka ci gaba da haɗa shi, za ku yi sallama da shi gaba ɗaya a gidanku. Juice na kokomba da citta. Kokomba da citta. Ku haɗa juice ɗin domin lafiyar jiki. Sai a saurare ni da kyau a ji bayani. Ya danganta ga yanayin gidanku, ya danganta ga yanayin wato yawanku. Amma zan muku haɗi ɗaya wanda ruwa wanda za a sa shi ba zai wuce lita 1 ba. Ruwan da za a yi amfani da wannan haɗin kar ya wuce lita 1. Ya za a haɗa juice ɗin? Za a samu kokomba babba guda ɗaya. Bacin an tsaftace ta an wanke ta, sai a yayyanka ta har da ɓawon ba a ferewa. Sai ki ajiye ta gefe guda. Sai a samu ɗanyar citta kamar guda biyu masu ɗan girma. Sai a ɗan yayyanke gefen da gefen, ita ma ba a ɓarewa. Haka nan za ki yayyanka, sai ki haɗa su guri ɗaya. Sai ki samu blender. In ba ki da blender, ki samu turmi ƙarami ki zuba, sai ki zuba ruwa kamar rabin lita. Sai ki raba wancan kayan biyu, sai ki jajjaga shi yadda ba zai baki wahala ba. In kuma blender ne, ita ma kar ta cika, ana iya raba kokomba biyu da cittan, sai a zuba ruwa rabin lita a markaɗa shi, sai a juye shi a wani guri daban. Sai a ƙara zuba sauran, sai a zuba rabin litan, sai a ƙara markaɗa shi ya markaɗu sosai, sai a juye shi wani guri daban. Sai ki samu lemun tsami ƙanana guda uku, sai a matsa ruwan a wani guri daban. Ruwan kawai ake so, ruwan kawai. Bacin kin markaɗa shi kin ajiye, sai ki ɗauko wannan ruwan lemun tsami guda uku, sai ki zuba shi a cikin wannan markaɗaɗɗen kokumba da citta, sai ki juya. Za ki ga yayi kitif kitif. Sai a ɗauko zuma kamar cokali uku babba, sai a zuba, sai a juya a juya. Za ki ga yayi wani kitif kitif kamar wani koko ko kindirmo. Sai ki samu abin da ake tace shayi. Kun san shi wannan abin da ake tace shayi. Sai ki riƙa ɗibowa kina zubawa. Ki samu wani kofi sai ki sa, sai ki riƙa zubawa ki ana matse shi.
Ruwan za a wannan kokomba da citta da aka markaɗa, aka zo aka zuba ruwan lemun tsami, aka zuba zuma, zai yi kauri. To ɗiba za a yi, ko dai a samu wannan rariya ta tashi shayi ko kuma babban rariya ko tsumman da ake tace kamu ƙarami, sai a riƙa zubawa ana matsewa. Ruwan ake so a matse. To aka matsa ruwan gaba ɗaya, bacin an gama cin abinci sai a riƙa ɗiba ana sha. Da Allah ku fara wannan daga yau. Na ɗaya ga daɗi, ga lafiyar jiki. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada aka ji daɗi, a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.